الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ya 'yan uwa musulmi, ya masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu sani daga cikin ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana, ni'ima mafi girma shine ya cika mana addinin mu cif cif. Akmala alaina hazad din, wannan addini a cike take. Sannan ya cika mana ni'imarsa. Allah ta'ala ya faɗi yana cewa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", a yau na cika muku addininku, "wa atmamtu alaikum ni'mati", na kuma cika muku ni'imata, "wa raditu lakum al-islam dina", kuma na yarde muku musulunci ta zamo ita ce addininku. Cikan addini wannan tabbas ne, addinin Allah ya cika cif cif, babu lam yabqa li ahadin ba'dahu haja fi ikhtira'i ibadatin aw taqlidi adatin laysat min hadi nabi sallallahu alaihi wasallam wa siratihi. Babu wani wanda yake da wani buƙatar ya ƙirƙiro wani addini sabo ko ya kwaikwayi wani al'ada ko ɗabi'a wanda bai ɗoru akan shiryarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zo ya samu mutane suna da al'adunsu, suna da ɗabi'unsu, suna da halayensu. Da ya zo sai ya karantar da abin da yake shari'a wanda sababbi ne, Allah ne kawo su a wannan lokaci. A cikin al'adun sai bai bar su haka kawai ba, sai ya ɗibi wasu ya yi approving ɗinsu, ya ɗibi wasu ya yi watsi da su. Duk wanda aka yi watsi da su sun zamo haramun, wanda aka sa musu stamp sun zamo halal a aikata. Kenan babu wani gefen da ya rage yana jiran wani ya zo ya ƙara wani abu ko ya cikita wani abu. Kuma mu sani yana daga cikin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai da gaske kana son shi sallallahu alaihi wasallama, to alaman kana son shi shine ka bi sunnansa, ka bi koyarwansa, ka bi abin da ya faɗa, ka aikata abin da ya faɗa, ka hannu game da abin da ya yi gargaɗi. Dukkan irin abin da yake bid'a ne, ka yi faufau ba ka ba shi. Duk sababbin al'amari wanda daga baya ne aka cusa su a addini, ba su da matsayi a addini, ka tabbatar da cewa baka tare da su. Manzon Allah ne da kansa sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun." Duk wani wanda ya aikata wani abu a cikin addinin nan, in dai ba umarnin annabi a ciki, ba annabin ne ya ce a yi ba, to annabin ya ce ka riƙe kayanka, ba ma buƙata. Ya sake cewa: "Iyyakum wa muhdasatul umur", ina jan kunnanku a hirɗinku da ƙagaggun abubuwa a addini. Idan a rayuwa ne, ga fili domin ka, ka yi ta jirgi, ka yi mota, ka yi fanka, ka yi AC, ka yi kayan ya ƙirƙire-ƙirƙiren duk duniyan nan ka yi a rayuwa, komi ka yi. Amma in ya shiga cycle na addini, to addini mai kyau garariya gare karɓaɓɓe shine irin wanda annabi da sahabbai suka yi, kuma shine ake buƙatan ka yi. Shine wanda annabi da sahabbai suka yi, shine wanda ake buƙatan ka yi. Annabi ya ce: "Fa inna kulla bid'ati muhdathatin bid'a", duk wani ƙagaggen abu wanda za a cusa shi a addini, a kira shi addini, to ka sani bid'a ne. "Wa kullu bid'atin dalala", kuma dukkan bid'a bata ce, ba alheri za ta ja maka ba. Alal aƙalli ta ja maka hasaran dama da lokacinka ba tare da lada ba. Mafi ƙarancin abin da bid'a zai ja maka kenan. Kuma duk lokacin da ka yi bid'a, to a gurbin akwai wani sunnan da ake son ka yi, sanda ka bar wannan sunnan ne kafin ka aikata bid'a, kaga asara ne. Ya ƴan uwa musulmi, duk wannan shimfiɗa ne. Irin abin da yake yawan maimaituwa a bakunan mutane a yanzu, musamman a text messages, shine wato Ana ma mutane murnan shiga sabuwar shekara ko murnan sabuwar ko juma'an farko a wannan shekara. Kamar yau ɗin nan a cikin wannan shekara, ai ita ce juma'a na farko. Sannan juma'ar da ta wuce kuma ita ce juma'ar ƙarshe a shekarar da ta wuce, wato a 1448, 1447. Juma'ar da ta wuce ita ce juma'ar ƙarshe. Sai ku ga mutane suna kan text message suna muku murnan Allah ya raya ka zuwa wannan juma'an ta ƙarshe. Wannan juma'an kuma ana ta kan text message ana murnan juma'an farko a shekara ta 1448, shekarar hijiriya. Sannan wasu mutane suna ganin kamar yin wannan text message ɗin wani aiki ne na lada ko wani aiki ne na ibada. Wa yazunnu ba'd an-nas anna hadhihi al-munasaba li hadhihi al-munasaba maziyatun tujibu at-takhsis bit-tahni'ati wad-du'a. Wasu na ganin kamar wannan munasabar, a ce yau wannan ita ce juma'an farko a shekara ta 1448, tana da wani irin matsayi na daban wanda ya cancanta a yi wani addu'a na musamman ko a yi ma juna murna saboda mutum ya samu kansa a wannan juma'a ɗin. Tambayar ita ce, meye matsayinmu a kan wannan? Shine huɗubar mu ta yau. Na ɗaya, at-tahni'atu bi yawmil jumu'a, a gaida mutum ko a masa barka domin ranar juma'a. Mun sani, mun tabbatar cewa ko kokwanto babu, ranar juma'a shugaba ne na raneku, kuma rana ne na farin ciki ga musulmi wanda yake kewayowa kowane sati. A cikinsa ne ake samun sallar juma'a. A cikinsa akwai wani, wato ma'ana cikin wannan rana, na farko dai akwai sallar juma'a, kaga babban abu ne. Duk mutane na lardi ko na nahiya za su taru guri ɗaya domin su ji saƙon musulunci ƙwaya ɗaya, a gaisa da juna, a yi murna, a sa sabon kaya, a je ziyara, a yi waye, a yi waye. Wannan kamar idi ne. Wannan musulunci ya yi signing, ya yarda da shi. Sannan Allah ya sake ba da wani bonus a wannan rana, yana da sa'atu ijabatin, wani rana ƙwaya ɗaya wanda yake zuwa ya wuce. Kamar kana kallon screen ɗin TV, ba kana ganin wani motion na wani rubutu ko? To wannan sa'a ɗin yana zuwa haka, ya zo ya wuce. Idan ya same ka daidai kana roƙon Allah a cikinta, to Allah ta'ala zai ansa maka addu'anka garanti. Shi yasa ake son a yawaita yin addu'a a wannan rana na juma'a, a yawaita yin addu'a a lokacin da aka zo sallar juma'a, a lokacin da liman ya hau kan mumbari, a lokacin da za a tada kabara, da sauransu da sauransu daga cikin ranakun da aka bayyana, musamman ma bayan la'asar na wannan rana na juma'a. Duk wannan musulunci ya yarda da shi. Akwai falala masu tarin yawa, amma duk da wannan falala ba a gaya mana ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko daga sahabbansa masu daraja mai girma cewa su suna yin wa junansu wannan murna na aikawa da text message ko in na haɗa da barka dai da juma'a, barka da juma'a. Ba wannan sahabbai ba sa yi. Annabi kuma bai ce a yi ba. Naka ina ka samu? Ina ka samu? Ya fi yawaita a tsakanin 'yan boko. Yes, wani yana da group of text ma, kowane juma'a ya dinga turawa. In gaisuwa ne na tunawa da ɗan uwanka, to wannan wani abu ne na daban, matuƙar baka ɗauke shi wani nau'i ne na ibada ba. To amma me yasa sai ranar juma'a, tun da rana ne na ibada? Ba ma son a kawo sabon abu a addini. Addini yana tsere ne, yana da vanguard, yana da tsaro. Ba a yadda ba, ko duk yadda kake kallon abu kaman ƙarami, in dai a ibada ne, ba yadda ka shigo da naka ba. You are not in that position. Kai baka kai wannan matsayin ba. Mai shar'antawa ɗaya ne, shine Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shine Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Zaka ji mutum yana tura juma'atun mubaraka ga misali. Wannan dalili ne yasa manya-manyan malamai kamar Ibn Baz, kamar su Fauzan Ibn Abdullahi Fauzan, Allah ya ji kansu da rahama, Dukansu suna cewa at-tahni'atu bi yawmil jumu'a la asala laha fi shar. Yin gaisuwa wa mutane da barkatu kawai don ranar Juma'a ta zo, wannan babu da asali a addini. Bal tu'addu bid'atun muhdatha. Malamai suna kallon shi a matsayin wata bid'a ce wacce aka kirkiro a cikin wannan al'umma. Domin me? Domin shi ibada yana ginuwa ne akan tawakkufi. Ba ka da dama ka yi naka, sai dai ka kwaikwaya daga wajen Annabi da sahabbai. Su ne ake ganin addini a wajensu a ɗora. Amma kai ba ka da ikon ka ƙirƙiro abu dai yadda ƙwaƙwalwanka ya gwada maka cewa abu mai kyau ne. Wallahi addininmu bai baka dama ba. Abu na biyu, at-tahani'atu bil amil jadid, yin murna saboda an shiga sabon shekara. Kuna ganin daga zaran an shiga sabon shekara, sai ka ji ana ce ana murna wa mutane a matsayin ibada. Wani ma da Larabawan nan sai ga an yi wani design, wani calligraphy mai kyau, har ma a jawo wani aya a haɗa da shi. In dai ibada ne wannan, kan aiki ne tsakanin musulmi na ibada, to ina meye dalili? A wurin wa aka gani a yi haka? Fa inna takhsis al-amal jadid bit tahni'ati wal ihtifa laysa alayhi dalilun ala amali salaf salih. Irin wannan gaisuwa da sending messages here and there a tsakanin 'yan uwa saboda an shiga sabon shekarar musulunci baya daga cikin aikin sahabbai. Babu wani aikin sahabbai face an gaya mana mu yi shi don mu samu lada. To tun da baya ciki, to mu cire shi. Ba addini ba ne, bid'a ce. Kuma bid'a baya zamowa ƙarami. Bid'a baya zamowa ƙarami. Duk yadda kake kallon sa a matsayin ƙarami, to ba ƙarami ba ne ba. Domin kaman kana ce ga ɗan wani abin da Annabi har ya mutu ya manta bai faɗa ba, da haka yanzu kai ka faɗa. Eh, ban gane ko an fahimta ba. Idan za ka ce a yi wani abu kuma Annabi bai ce a yi ba, to kaman ka ce ne Annabi ya manta bai faɗi wannan ba. Alhali shi kuwa kafin ya mutu sanda ya ce, "Allah ka shaida mini duk abin da aka aike ni da in faɗa na faɗa." Sahabbai sukan ce yana cikin tafiya ma in wani abin ya faɗo masa, sai ya aika da ɗan saƙo a je a faɗa. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani daga cikin tafiye-tafiyensa zai yi tafiya, sai ya tada ɗan saƙo. Wani abu ya faɗo masa na shari'a da ba a faɗa ba a Madina, ya tada ɗan saƙo, "Ka koma ka ce la yabqiyanna, la yabqiyanna fi raqabati ba'irin qiladatan min watarin aw qiladatan illa quti'a." Ka je ka yi kuwa ka gaya wa mutane kada wani rataya, wani laya ko wani guru ko wani abin da za a rataya a wuyan wani raƙumi face an tsitsinka shi an zubar. Kamar ya manta bai faɗa ba ko yanzu ne ya faɗo masa, ya aika da wannan saƙo, aka kuma ci gaba da tafiya. Kar ku manta, tafiya ne ko dai a kafa ko dai akan raƙumi, ba ma mota ba ne ba. Kuma wanda za a aikan ba zai hau mota ba ne ba, zai juya ne akan doki ya je ya yi maza ya isar da wannan saƙo na Manzon Rahama kafin ya dawo ya riske sauran mutane a cigaba da tafiya. Dan haka ne harkar musulunci ba a shigege a ciki, ba a ƙara wani abu a ciki, sallallahu alaihi wasallama. Don haka wannan tahani'a bil amil jadid, a ce ana maraba da sabon shekara, Sheikhul Islam Ibn Baz ya ce at-tahani'atu bil amil jadid la a'lamu laha asalan fi salaf salih. Wannan irin barka da sabon shekara, barka da sabon shekara, ba mu san ba yi da asali a wajen salaf. Salaf ba sa yi, don haka ba za mu yi ba. Sannan hukumar takhsis awwal juma'atin min al-amil jadid. To a wannan karan kuma ga sabon juma'a a sabon shekara, kaga ya haɗu biyu kenan. Kamar yau, yau ne juma'an farko a cikin sabon shekara. Sabon shekaran 1448, kuma yau ne juma'an farko a cikinta. To shi ya halatta a yi wannan? A'a, don bid'a ya zama guda biyu ba zai mai da shi halal ba. Don bid'a ya zama guda biyu, sai dai ma ya ƙara masa zamowa haɗari. Don haka ya ‘yan uwa, dole ne mu gane, mu kiyaye wurin yin shigege ma addini. To yanzu idan wani ya mu'amalance ka da wannan, ya maka text message, yana maka tahani'a, domin na ji wani malami, duk da malamin Turanci ne, amma I know babban malami ne, ba lallai faɗi sunansa ba, yana magana da Turanci haka. Malami ne, ba Bahaushe ba ne ma, malamin Turanci ne, amma dai I know him, babban malami ne. Sai na ji yana irin wannan tahani'a din, ya istaghrabtu jiddan, na sha mamaki. Bal ma yana daga cikin abin da ya ce ya kamata a ya sa ne ce ya kamata a yi huɗuba akan wannan abu. Wannan kwata-kwata bid'a ne, ba daidai ne ba. Da ƙarshe muna kira, muna cewa ya kamata mu sani, inna ahabbal ayyami ilallahi yawmal juma'a. A cikin ranakun da Allah ya fi so shine ranar Juma'a. Naka fa aksiru fihi minas salati ala nabi. Abubuwan da ake buƙata a yi a yau da ma sauran juma'o'i masu zuwa shine, na ɗaya, a yawaita salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin. Na biyu, wa min qira'ati suratul kahfi, a yawaita karanta suratul kahfi, saboda ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin da Imam Bukhari ya fitar da shi da Imam Muslim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta suratul kahfi a ranar Juma'a, za a haska masa daga inda yake har zuwa Ka'aba, zai zamo haskensa. Kar ku manta, in an tashi kiyama za a tashi ne a cikin duhu, saboda da rana da wata su ma ba su ko? Saboda me? Saboda Allah ta'ala ya ce kullu man alaiha fan, duk abin da yake doron ƙasar nan fanin, shi ma zai expire. Duk abin da ka gani, da mutum da itace da dabba da rana da waye-waye da sauransu, duka za su tafi. Abin da kaɗai Allah ta'ala ya halicce su da nufin su zauna, suna da baƙiyya, za su zauna har abada, abubuwa ne guda bakwai. Shine aljanna zai zauna har abada, wuta har abada, alƙalami har abada, lauhul mahfuz har abada, al'arshi har abada, kursi har abada. Guda dai bakwai ne, ta manta na bakwai ɗin. In ban da su gaba ɗaya ko ba sa nan, su ma za su ruguje an yi tashin kiyama. Now in aka yi busa na biyu, summa nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Idan an yi busa na biyu, waɗanda za su tashi shine mutane. Idan mutane suka tashi, to ina rana da yake haska wuri? Babu. Ba rana ba wata, kenan za a tashi ne a cikin duhu. Muminai za su zamo su ne da haske. Shine Allah ta'ala yake cewa kafirai za su dinga roƙon muminai su dinga ba su me? Hasken su. Duk inda kake wankewa na wurin sujada zai dinga haske, fuska na haske, gaɓoɓi na haske, duka jikinka haske yana, ba maganan duhu. Eh, to idan kana karanta Kahfi ranar Juma'a, ko wanda ya karanta suratul Kahfi ranar Juma'a, za a accelerating ɗin haskensa kamar nisan daga inda kake zuwa Baitul Atiq. To ga Juma'a ta zo, ga suratul Kahfi a gidanka. Daga ciki akwai addu'a fi sa'atil ijaba, ka dinga yin addu'a a sa'a na ijaba, lokacin da ake karɓan addu'a. Mun riga mun faɗi shi a baya. Sannan duka wannan yana daga cikin shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ya tafi, da mun karanto duk abin da ake buƙata a yi ranar Juma'a wanda ya tabbata. Abin da dai muka ƙarfafa shine banda yin bid'a, banda yin abin da bai tabbata ba. Addini ana biyayya ne, ba ana koya ba, ba ana kirkira ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.